To dan me shi kullun bai da aiki sai ka ce mace, sai tsogumi ga media, bai da aiki sai ganin lahin Matawalle? Amma no wonder dalilin da yasa yake wa'anga abubuwan. Kullum ina faɗi kafar sadarwa, duk wanda ya rasa harkar yi, ya rasa abin da zai yi, to zai kwanta da wani garai, ya tashi da shi garai, kuma ya miƙe da shi garai. To wannan abin yana da nasaba ga cewa Malam Jani ya san abin da Dauda ya san abin da yamma Matawalle, ƙaiƙayi ne zai koma masheƙiya. Duk hanyar da ya yi amfani da ita ta ɓatan mulki da ƙarfi da shi da wasu makarabai can sama, to yanzu waɗannan hanyoyi in 10 ya amfani da su, yanzu dubunsu hannun Matawalle suke. So shi yasa kullum in ya kwanta Matawalle yake gani. Tuwo ba a canza mai suna. Matawalle minista ne na tsaro, ba jihar Zamfara ɗaya ke wakilta ba, yana wakiltar 36 state including Abuja 37. Dan haka yanzu responsibility da duty ɗin da aka gaba ne ba ma Dauda aka gaban shi ba, shi yanzu yana can national assignment yake yi, ba state assignment ba. So dan hakan ga Dauda ya sani in siyasa za a yi, ya bugi a buga turunta.
A 'yan kwanakin nan gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya zargi ainihin tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Bello Muhammad Matawalle, wanda ƙaramin minista ne a ma'aikatar tsaron Najeriya, cewa ya ban mashi naira miliyan 4 a lalitar gwamnatin jihar. A daidai wannan lokaci mun samu ziyartar Kwamar Anas Abdullahi Kaura, a makusanci ga ainihin ƙaramin ministan ma'aikatar harkokin tsaro Bello Muhammad Matawalle, da za mu tattauna da shi. Kwamar Anas Kaura, barka da zuwa.
Malam Jani, barka da yamma, da fatan an wanda lafiya.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ziyarci gidan talabijin na Arise, inda ya zargi gwamnatin ku da ta gabata da cewa ta tatike kusan lalitar gwamnatin jihar, ba abin da ta bari sai naira miliyan 4 ko kuma wani abu mai kama da haka. Ya kuka samu wannan saƙon?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Jani, kamar yadda ka faɗi, ka san na ta interview da kai a nan tun shekara 2 da sun ka wuce, tun lokacin da ya fito. Wannan ai ba bako ne bane, wannan ba sabon abu bane gare shi, abu ne wanda tun sama da shekara 2 kullum yake fitowa yana ta wayannan maganganun a kafafen sadarwa. In ka tuno first interview ɗinai, ya ce ba ban mai ko sisi ba. Na biyu ya zo ya ce an ban mai miliyan 2. Na uku ya ce an ban mai miliyan 3. Yanzu ya dawo ya ce an ban mai miliyan 4. To kaga in ka tsaya ka diba na abubuwa, Malam Jani, abubuwa ne waɗanda a 'yan mahaɗi bai da hankali, to shi maji yana da suwa. Abin da yasa na gaya maka wannan ne, akwai interview da yawa tana nan ga kafakku da ne a baya, inda nake kalubalanta shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, a watan Dauda Lawal Dare, inda nake kalubalanta ta cewa yana ikirari cewa lalle ko sisin kwabo baban mai ba ga abin ne ga account ɗin gwamnati, haka ya zo iske gwamnati kuma da bashi iske gwamnati. So ni ina ga cewa ai ko da ya iske gwamnati da bashi, misali da yake ta ikirari, ballantana ba haka bane. Kuma wannan magana da yake faɗi ta cewa an ban mai miliyan 4 labari ne na ƙunzon kurege, tunda mun kalubalance shi cewa lalle tabbas mu mun san cewa akwai kuɗin ACReSAL 2 wayanda aka ban mai naira biliyan 2 da miliyan 652 da dubu 950. Sannan akwai kuɗin bond balance wanda an ka ban mai a biliyan 14 da miliyan 334 da dubu 813 da kuma naira 918. Sannan akwai kuɗin UBA grant da aka ban mai naira biliyan 6 da miliyan 300. Sannan akwai kuɗin NG Cares wanda aka ban mai biliyan 2 da naira miliyan 700. In ka buga waɗannan kuɗi, shi zai baka a biliyan 25 da miliyan 915, shi zai baka jimilla kuɗin da aka ban mai. Wannan kuɗin ACReSAL an bar su ne cikin account ɗin environment, kuɗi ne waɗanda ake gina kwalbataye da sauran abubuwa a maƙauyuka. Kuma shi ya sa an basu, ya ce ƙarya ne, ya ɗauko statement na 29 May wanda an kaban mai, sannan kuma da transition, abin ga transition da aka yi mai na hand over, wanda kwamiti ya mai hand over na abubuwan da an kabari na gwamnati, ya hito ya kawo su ya ce ƙarya ne. Sannan akwai kuɗin bond balance. Su waɗanda kuɗin bond balance, kamar yadda lissafa maka su, kuɗi ne waɗanda lokacin duk gwamnati kowa ya san cewa An samu matsanancin hali ga wancan lokaci, gwamnoni ba su samun kuɗi kamar irin yadda yake samun kuɗi shi yanzu. Aka nemi kuɗi, aka samu naira biliyan 20, cikinsu ne Matawalle ya taɓa naira biliyan 5. Ba a saki sauran kuɗin biliyan 14 ba sai da wannan ne Dauda ya hau, sannan an ka saka mai biliyan 14 kuma ya kashe su. Sannan wai ga kuɗin UBE nake gaya maka, UBE grant kuɗi ne waɗanda gwamnatin jiha ita ta ɗebe naira biliyan 3, gwamnatin tarayya ta ɗebe biliyan 3 da miliyan 300, sun ka zama biliyan 6 da miliyan 300. An ka basu cikin UBE grant, aka basu cikin UBE account. An ga kuɗi su ne waɗanda ake gina azuzuwa na primary a local government, sannan kuma da azuzuwa da kuma kujeri da sauran abubuwa waɗanda ake yi. Sannan kuɗin NG Cares kuɗin COVID-19 ne wayanda an kaban mai naira biliyan 2 da miliyan 700. Duk kuɗin da nake maka magana ya anshe su kuma ya yi amfani da su kuma shi ya kashe su. Waɗanda kuɗi 25 biliyan 915 miliyan ya anshe su kuma ya kashe su. Malam Jami.
Comrade Anas Abdullahi Kaura, duk waɗannan kuɗaɗe da ka lissafa za ka samu cewa a waɗansu asusun banki ne na waɗansu shirye-shirye. Yanzu misali in kai magana ACReSAL, wani shiri ne na Bankin Duniya. Kana magana UBE, wani asusu ne na ainihin gwamnatin tarayya da ke tallafin ilimi musamman na firamare. Ina magana da ake ta allocation da ake turowa daga ainihin gwamnatin tarayya? Watakila su ne shi gwamna Dauda yake magana cewa ba kuma mashi sisin kwabo ba sai naira miliyan 4.
Kake wannan magana ka ce wayan ga kuɗaɗɗaki da aka yi ta lissafawa wai kuɗi ne wa'anda Bankin Duniya da kuɗin mi da shi ya nemo su. Dukkan wayannan kuɗi ina tambayar ka, shi ya nemo su? Ko da tahowa yayi an kasa ko sun ka haɗo cikin account ɗin gwamnati, wa ya nemo su? Matawalle ya nemo su. Sannan sun ka shigo cikin account ɗin gwamnati kuma shi ya amfani da su, shi ya nemo su. Kuɗin NG Cares.
Ina zuwa. Me kuka yi da kuɗin da kuke ansowa da gwamnatin tarayya?
Ina zuwa, ina zuwa. Nawa ne muke karɓa a wannan lokaci? Naira biliyan 3, highest biliyan 4 muke nema, muke zuwa allocation ga gwamnatin tarayya. Nawa yake karɓa shi yanzu? Sannan yanzu magana da kake yi yanzu, hawan da ya yi, gwamnatin Tinubu ta ba shi 49 biliyan kuɗin NG Cares. Ina ya kai su? In mutane ba su san inda ya kai su ba, fixed deposit ya sa su, yana ansa interest na kuɗin. Kuma in ƙarya ne ya fito ya ƙaryata, ko kuma wani nashi ya fito ya ƙaryata wannan magana da na faɗi.
Ya amma jihar ku ta Zamfara, kai kanka kana yawan, Comrade Anas, Comrade Anas, Comrade Anas, Comrade Anas, kai kanka kana yawan faɗin cewa jihar Zamfara kamar tana fama da matasa da basu da aikin yi da kuma rashin hanyoyin kuɗaɗen shiga. Idan ma da gaske ne wannan magana da kai cewa ya sanya su fixed deposit yana samun kuɗaɗen shiga, wata ba abin murna bane ga ku mutanen jihar Zamfara ku riƙa murna cewa gwamnatin ko kuma gwamnan ku ya samun ma jihar ku hanyoyin da za ta riƙa samun kuɗaɗen shiga?
Ya sa su fixed deposit ne yana amfani da su ta ƙashin kai ne ta ajihu ne. Ba wani benefits na al'ummar jihar Zamfara ba. Sannan ina so ka banni a landing akan waɗannan kuɗaɗe da nake ma magana. Waɗannan kuɗaɗe 25 billion Matawalle ya nemo su. Sannan Matawalle ya mai hand over na waɗanda kuɗaɗɗaki cikin transition list da an ka bashi, yana nan ciki. To idan Matawalle ba shi ya nemo su ba ko bai basu ba, dan mi da za a mai hand over da su cikin transition list wanda an ka bashi na kundun abubuwan da an ka bari na gwamnati? Duk waɗanda da na lissawa suna ciki. Ina kuɗin suke? Duka sun sauka, yayi amfani da su. To dan me shi kullun bai da aiki sai ka ce mace sai tsogumi ga media, bai da aiki sai ganin lahin Matawalle? Amma no wonder dalilin da yasa yake wa'anga abubuwan. Kullum ina faɗi kafar sadarwa, duk wanda ya rasa harkar yi, ya rasa abin da zai yi, to zai kwanta da wani garai, ya tashi da shi garai, kuma ya miƙe da shi garai. To wannan abin yana da nasaba ga cewa Malam Jami ya san abin da Dauda ya san abin da yamma Matawalle kaikayi ne zai koma mashekiya. Duk hanyar da ya yi amfani da ita ta ɓatan mulki da ƙarfi da shi da wasu makarabai can sama, to yanzu waɗannan hanyoyi in 10 ya amfani da su, yanzu dubunsu hannun Matawalle suke. So shi yasa kullum in ya kwanta Matawalle yake gani, in ya tashi Matawalle yake gani, in ya motsa Matawalle yake gani. Saboda ni? Saboda ya san yaƙin da aka gaba ne, kuma ya san cewa in banda wani internal matsala da aka samu na APC daga sama, shi ya san bai isa ya kira kashi gwamnan jihar Zamfara ba. Sannan in dawo maka, watan akwai rashin sanin aikin yi da rashin sanin makaman aikin yi. A ban maka gwamnati gudan gwamna, a ce ka dawo ga media kana tsogumi, kana ta surutu. Ni ina kalubalanta wannan cewa akwai ƙauyanci, akwai sanin rashin makaman aiki. Dalilin da yasa na faɗa haka, in za ka lura, Sokoto opposition party ya yi hand over da shi, PDP ta yi hand over ta ba APC. In ka dawo Kano, APC ta hand over ta ba NPP. In ka dawo irin Plateau, PDP ita ta hand over, APC ta hand over ta ba APC. Ga sunan jihohi da yawa waɗanda opposition party aka yi hand over aka ba su. Ka taɓa jin gwamnan da ya zo ga media ya faɗi cewa ga gwamnan da ya wuce ya yi kaza? Shi ko abin da ke damu ne kullum shi ne Matawalle yana ganin cewa da kwaɗayin ya dawo takarar gwamna, ya dawo gwamna. Ya san idan ya dawo takarar gwamna ƙarfe 12 ya san ya riga kakkaɓa kana ya bar nan. Shi ne kullum abin da ka damu ne, ya zai ya ɓata Matawalle suna, ya zai ya hito ya faɗi maganganu na banza da Matawalle. Ya hito ya kira shi bandit, Allah ya wanke shi, yana hulɗa da bandit, Allah ya wanke shi, Allah ya tsarkake shi, presidency ta hito ta wanke shi. Ya gama yawo Abuja yana rabon kuɗi a ɗebe shi daga ministan tsaro. Ba kuɗin da ya kashe Abuja sun yi naira biliyan 5 wurin 'yan damfara sun ka damfare shi cewa suna da hanyar da za a cire Matawalle. Ya kasa ta wannan hanya, ya kasa yadda zai yi a cire shi. Sannan ya dawo yana yawo da takardu.
Anas, wannan zargi ne kake wanda bai da
Ya haƙuri, ya haƙuri in gama. Bai wurin NSA, bai wurin wa, yana faɗin duk evidence ne wa'anga wa'anda aka tabbatar da Matawalle yana hulɗa da wanda yana kuma duk aka yi bincike aka gano duk abin da ya faɗi ƙarya ne, ƙage ne na siyasa, sharri ne. Saboda mi? Saboda yana kallon Matawalle ya zama mai wata fitina wadda zai zama mashi wani tashin hankali a nan gaba. Wannan ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne. In ya hito ya yi ciyon ne ya motsa. Sannan yanzu abin da ya saka ga ya fito yana wannan abubuwa ne sun ka zo yanzu ya ga siyasa ta zo, ya zata irin da ya deceiving ɗin mutane a da da harkar tsaro, yanzu ita ce zai dawowa ya sake deceiving ɗin mutane.
Comrade Anas Abdullahi Kaura, mutane da yawa suna magana cewa duk lokacin da gwamna Dauda zai ziyarci waɗannan kafafen yaɗa labarai zai fito da tarin hujjojin shi waɗanda ya dogara da su yake waɗannan maganganun. Ku kuma da an yi waɗannan maganganu sai wasu ke zargin cewa duk kuna bi kuna rikicewa, sai kuma ku hita kafafen yaɗa labarai kuna ta waɗansu maganganu amma babu hujja tartibiya da za ku iya nuna wa mutane.
Ka san Allah Malam Jani, duk maganar da ka ji na faɗa maka muna da hujja gare ta 100%. Na farko, duk maganar da ya faɗi baya da hujja ko guda, sharri ne, soki burutsu ne, magana ƙanzon kurege ce. Abin da zan faɗa maka, in za ka tuna, ya ɗauki takardu ya je office ɗin National Security Advisor, ya ɗauki takardu ya aika presidency, ya ɗauki abubuwa da yawa, amma presidency da office ɗin National Security Advisor sun kai bincike suka tabbatar da duk abin da yake yi ƙarya ne. Mai magana da yawun shugaban ƙasa ya fito ya ce sun yi bincike iya bincike bisa ga abubuwan da aka ba su, sun tabbatar da magana da aka faɗa musu ƙarya ce akan abubuwan duk da aka kawo musu, babu proven evidence ko guda. Magana ce ta siyasa kuma sharri ne kuma ƙage ne. Kaga wanga shaidu na farko kenan. Sannan na biyu, Malam Jani, idan zaka kalli issue ɗin insecurity, na sha maganganu sosai a cikin wannan kafa taku. Lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya tafi kamfe Dauda, abin da ya ce matsalar insecurity ta jihar Zamfara shugabanni sun mata ko laifinsu ne, saboda in an mutu ba a zuwa jaji. Ya ce sannan ba a ɗaukan matakai. Ga wannan lokaci ɗan jihar Zamfara wallahi in ka tokan mai rantsu PDP ba kowace jam'iyya ta zo sai ya rufe ido ya zaɓe ka. To bisa ga wannan dalili yayi rantsatsaki ya ce cikin sati guda zai kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Talaka sun kai to sun kai bori suka kallon cewa ai ya yawan ga alƙawari don matsalar ta dame su zai kai ƙarshen ta. Bai ɗauki mataki ko guda na wannan abu a kan matsalar insecurity ba. Malam Jani.
Anas, kahin ka wuce, Anas, kahin ka wuce, Anas, kahin ka wuce, idan ka ce misali kamar gwamna Dauda bai ɗauki mataki ko guda ba kan harkar matsalar tsaro, wasu za su yi magana su ce kamar baka yi mashi adalci ba, tunda duk duniya ta ga yadda ya kaddamar da ainihin askarawan nan waɗanda suke taimaka ma jami'an tsaro na gwamnati wajen shiga daji a fatattaki waɗannan barayin dajin.
To ai da ka banni da ka ji inda ni duka can ni. Watan bari in faɗa maka wata magana, dan ka ɗauki askarawa ka yi training ɗinsu, baka ba jami'an tsaro goyon baya ba, na banza ne ka yi. Wannan strategies ɗin da ya amfani da shi, Matawalle da yana gwamna ya yi amfani da shi, amma abin da ya yi, jami'an tsaro sai da ya so Hilux ta 500 ya ba jami'an tsaro, ya so babura sun yi 1000 ya ba jami'an tsaro, sannan ya dage ya ɗauki kuɗaɗɗaki yana ba su supporting.
Gwamnan Sokoto, duk duniya ta gani kuma na gani ku kun buga, ya ɗauki contribution na motoci ya ba jami'an tsaro, banda askarawa da ya naɗa. Ya ɗauki contribution na masuna ya ba jami'an tsaro. Ya ɗauki contribution ɗin kuɗi ƙaddamar ya yi ya ba su babura da motoci. Sannan ya ce duka support ɗin da suke nema zai ci gaba da basu. In ka dawo Dikko Raɗɗa, Dikko Raɗɗa da ya ɗauki 'yan sa kai, sannan ya gama ƙaddamar da su ya ba su kayan aikin su, sai ya dawo ya ba jami'an tsaro nasu support na daban, domin jami'an tsaro su adda training kuma su adda makaman da za su iya yaƙi da waɗanga mutane, ba askarawa ba. Yanzu in za ka magana askarawa da an ka ɗauka, wallahi bari waɗa maka jani, ba askaran da an ka kashe a lokacin da an ka naɗa su kawowa yanzu, ba askaran da an ka kashe ya yi ƙwara 300 da wani abu cikin mutum 500 ko shida da an ka ɗauka. Kai nan ne ka buga ga page ɗinka, an kashe 10 take yanki, an kashe 20 take yanki, babu wani mataki da an ka ɗauka ko na iyalinsu ko na wani abu. Duk fafutuka gada kaga ana yi ta matsalar tsaro, Matawalle da shugaban ƙasa President Bola Ahmad Tinubu da Nuhu Ribadu su ne ka faɗi tashi suna ƙoƙarin iya za su tabbatar da matsalar tsaron ka ta inganta. Sannan in za ka tuna lokacin da ya hito ya ga abun yadda yake tunani ba, ya hito ya ce bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense, dukkan waɗanga jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ne. So amma sadda yana kamfe bai san jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ba ne, sai da ya hau ya ga ya kasa, bai iyawa, bai san me zai ce matalaka ba, ya ɗauki blame ya azama gwamnatin tarayya. Yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauki mutum mataki, President Bola Ahmad Tinubu ba minista da Nuhu Ribadu umurni da Christopher Musa su tabbatar da an kai ƙarshen matsalar nan, kuma ya ba jami'an tsaro duk abin da suke buƙata. Suka shiga suna aiki suna yaƙi. Duk duniya ta ga lokacin da Matawalle ya tafi Sokoto ya gana da hafsoshin sojoji gaba ɗaya na wangar zone namu na inda jihohin ga namu bakwai, kuma ya ba su umarni cewa su tabbatar da an kai ƙarshen matsalar nan daga nan wanga shekara zuwa ƙarshen shekara. First abin da sun ka fara yi, sun ka hito sun ka kashe Halilu Sububu. Kashe Halilu Sububu ba ƙaramin nasara ba ce ga Afirka baki ɗai, ba Najeriya kaɗai ba. Dan jihar Zamfara ne, don su suka yi initiating din bandit. Sannan aka kashe lieutenant yanzu ga lokacin da Matawalle ta Sokoto kawowa yanzu, makarabai manya-manyan bandit da aka kashe da yaransu sun yi kwara 5,000. Amma ina ka taɓa jin Dauda ya fito ya yi commending ɗin jami'an tsaro na Najeriya? Ina ka taɓa jin ya fito ya yi commending ɗin President Bola Ahmad Tinubu? Ina ka taɓa jin ya fito ya yi commending ɗin Nuhu Ribadu? Ina ka taɓa jin ya hito ya yi commending ɗin wanga Christopher Musa? Babu wuri guda inda ya hito ko IG ko wani. Cikin interview ne akwai inda ya ce ya ziyarci Nuhu Ribadu, ya ziyarci Christopher Musa, ya ziyarci Badaru, ya ziyarci Naval Staff, ya ziyarci duk waɗanda da ya ziyarta. Menene ya ba da contribution ga harkar tsaro wanda ya ƙaddamar duniya ta gani? Lokacin Matawalle 350 million ake warewa security board, amma yanzu 3 billion ake cikirewa cikin ɗin security board. Ina kuɗin suke zuwa? Ba mu sani ba. Kuma evidence na nan, record na nan. Sannan mutumin da kai yi kamfe da matsalar tsaro, ka dawo ka ga abun nan baka iyawa, ka ce baka da soja, baka da ɗan sanda, baka da jami'in tsaro na gwamnatin tarayya ne. Dan mi yanzu gwamnatin tarayya ta yadda ta ansa kuma tana ƙoƙari iya kayanta, yanzu ka dawo saboda kaga ta samu nasara, ta kakkaɓe duk matsalar da ake son a kakkaɓe, yanzu ka dawo kana son ka ba kanka wannan credit? To ba wani abu ba ne yasa Malam Jani yana kallon siyasa ta zo, yadda ya yaudari mutanen Zamfara da yadda ya ci amanar mutanen Zamfara, yana ganin zai ƙara bin the same method ya ci amanar mutanen Zamfara, ya dawo ya yi kamfe da matsalar tsaro ko ya nuna shi ne ya ba da wani goyon baya ko supporting na kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara, while duk duniya ta sani kuma ta gani cewa ya yi ikirari cewa bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense. So da hakan ga ba abun mamaki ba ne da ya hito yana waɗanga maganganu, ya saba. Kuma tuwo ba a canza mai suna. Matawalle minista ne na tsaro, ba jihar Zamfara ɗaya ke wakilta ba, yana wakiltar 36 state including Abuja 37. Dan haka yanzu responsibility da duty ɗin da aka gaba ne ba ma Dauda aka gaban shi ba, shi yanzu yana can national assignment yake yi, ba state assignment ba. So dan hakan ga Dauda ya sani in siyasa za a yi, ya bugi a buga turunta, ya zo ya faɗa ma talaka miyan mai.
Duk titunan da yake ƙaƙabu ya gina cikin garin Gusau, Malam Jani, babu titi ɗaya wanda ya yi initiating da kai ne ya je ya kwasa ya gina shi da kanshi. Duk titunan nan tun kamin a haihe shi titunan nan suke, illa an karkar kwaltar su, an zo a musu kwalta. Garin Gusau ɗaya adda haƙi. Yanzu wutar lantarki dukkan ta 14 local government babu inda adda wutar lantarki, ko cikin garin Gusau duk gidan talaka babu wutar lantarki. Ya janye wuta ya mai da ita daga gida ne sai ma'aikatan gwamnati. Yanzu ka duba duk azumin da mun ka hito, ya ce wa ya kai ƙarshen poverty na jihar Zamfara. Duk azumin da mun ka hito, yes, of course, Kiristoci na jihar Zamfara suna da haƙi a ba su abinci, amma me yasa da azumi ya zo bai ɗauki ko gongo ya ba musulmin jihar Zamfara ba? Ba mu hisu majority ba, amma ya ɗauki abinci duk duniya ta gani ya kai kaddama ya ba Kiristoci. Ba laifi ba ne da ya ba su, ni musulmai sun kamai. Babu ruwa, babu wuta, matsalar tsaro ya sa kuma emergency akan harkar S. So malam wannan da Malam Jani, faɗa mini wani effort ne yayi wanda yake ƙoƙarin ɓata Matawalle saboda ya ga siyasa ta zo, abin da ya ba wancan lokaci shine yake ƙoƙarin ya dawo yanzu. To ƙarya ne. In siyasa za a yi, ka bari lokacin ta yi a taho a buga ta. Talaka alƙali ne, mutanen jihar Zamfara alƙalai ne. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so in faɗa ma Dauda, a duk hanyoyin da ka bi na kaga ka sa an cire Matawalle da waɗanda sun ka riƙa maka, ka ga ba ka iyawa. Matawalle yanzu ya koma cikin national figures, kuma duk hanyar da ka bi ka yi amfani da ita wancan karo, saboda ka ga Matawalle ya goya ma Tinubu baya da ya zama shugaban ƙasa, presidency ta haƙe shi ga wannan lokaci da kowa 'yan siyasa, ka yi amfani da su ka teka abin. To duk waɗannan hanyoyin abin da ka hirgita shi ka tsorata shi, duk waɗannan hanyoyi yanzu hannun Matawalle suke. In ya yi amfani da 10, yanzu Matawalle na da 1000 ga hannu ne. So shi ka ta mai da hankali, shi ka bashi tsoro, shi yasa ya ka kwana da Matawalle, ya ka tashi da Matawalle, ya ka ƙoƙarin kullun ya zai ya bata Matawalle ga irin duniya. Bayan presidency ta wanke shi wancan, yanzu ya dawo magana kuɗi. Sannan magana kuɗi mun kalubalance shi, wagga 25 billion 915,000 da an ka bari cikin wayan ga account, different different account, ya hito ya faɗi cewa kuɗin na ba su sauka ba, ya umarni da su ba. Kuɗin da ya samu cikin shekara 2 zuwa 3, yanzu shekara 2 da muke ciki, shekara 8 na Abdulaziz Yari da shekara 4 na Matawalle, in ka haɗe su 12, ba su karɓi kuɗin da Dauda ya karɓa ba. Amma duka 14 local government ɗinmu babu inda an kai wani aiki. Local government 13 su duk ba su da haƙi, sai garin Gusau da haƙi. So da haka ka bari in lokaci yayi lokaci alƙali. Matawalle ya fi gaban ka, kuma Matawalle bai kallon ka, ba kai a gaba ne ba. Ka gama duk umfani da za ka yi a cire shi minista, ka gaza. Sannan yanzu Matawalle kai kullum kamar gwamna, kai kaɗai ka taɓa yin gwamna duniya. Ga gwamnoni na waɗanda sun kauce sun bar waɗanda a tare da su, waɗanda ma sun kama hand over, ba ka taɓa jin su sun to sun yi magana ba sai kai, saboda ka san da izinin Allah 2027 ƙarfe 12 an gama clearing ɗinka, an yi cikin ɗinka out. Insha Allah Dauda sai ya yama Matawalle hand over ta gwamna 2027, Malam Jani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.